Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Welcome to the English program presented by the channel Ashwar 360 TV. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na koyon harshen Turanci a wanda wannan tasha tamu take gabatarwa. Taken darasin namu na yau shine Types of Nouns, ma'ana ire-iren suna. Noun yana da nau'ika masu yawa kamar irin su common nouns, proper nouns, abstract nouns, collective nouns, da ma har irin su countable and uncountable noun. To amma a yanzu za mu tattauna akan iri uku ne, daga baya kuma za mu tattauna akan tilo da jam'i na suna. Da farko za mu fara daga common nouns, wato sunaye na gama gari. Common nouns su ne sunaye gama gari kamar person, mutum, state, jiha, country, ƙasa, goat, akuya, da sauransu. Waɗannan sunaye suna la'akari da gama garin abu ne ba tare da wani keɓantaccen suna ba. Idan na ce mutum, mutane da yawa za su amsa saboda ban faɗi suna keɓantacce ba. Haka zalika idan na ce jiha, akwai jihohi da dama a ƙasashe da dama, ban keɓance ba. Haka zalika idan na ce ƙasa, ƙasashe suna da yawa, wacce nake nufi? To wannan shi ake kira da suna gama gari, ma'ana common nouns. Sai kuma na gaba, proper nouns. Proper nouns ma'ana suna na laƙabi, suna na laƙabi. Proper nouns su ne sunaye keɓantattu, wato sunaye na laƙabi kamar Ahmad, Kano, Nigeria, Barnau da sauransu. Ma'ana idan na ce person, mutum, suna da yawa, amma idan na ce Ahmad za a fi gane wannan nake nufi. Idan na ce state, jiha, za a shiga ruɗu wacce nake nufi, amma idan na ce Kano an san ina nufin jiha guda ɗaya. Haka zalika idan na ce country, ƙasa, ƙasashe suna da yawa, amma yayin da na ce Nigeria an san ina nufin ƙasar Najeriya ne. Idan na ce goat, akuya, awaki suna da yawa, wani zai shiga mamakin wacce nake nufi, amma yayin da na ce Ɓarnau, wataƙila akwai wata akuya da aka sanya mata wannan suna da kowa ya sani, to mutane za su gane wace akuya ce nake nufi kenan a keɓance. Sai nau'i na gaba, abstract nouns. Abstract nouns su kuma su ne sunayen abu na ma'ana, wato wanda ba za a iya ganin su ba, kamar strength, ƙarfi, patience, haƙuri, knowledge, ilimi, sense, hankali, happiness, farin ciki, sadness, baƙin ciki, da ire-irensu. Nau'ikan waɗannan nouns ba a iya ganin su a fili, sai dai ma'anarsu, ma'ana a ga tasirin aiki da su. Su ake kira da abstract nouns. To waɗannan su ne nau'ikan nouns da za mu koya a daidai wannan lokaci. Idan mun haɗu a shirinmu na gaba, insha Allahu, za mu koyi singular and plural nouns, ma'ana tilo da jam'i na suna, da kuma yadda ake sanya musu dokokin tsara su a Turanci. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan YouTube a tashar mu ta Ashwar 360 TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye kamar waɗannan. Mun gode. Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.